Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe, to ga ni ga Garkuwan Yayan Tarasa. Garkuwan Yayan Tarasa dai kun ga yanda wasa jiya ya zo, kuma yanda wasa jiya ya zo Allah ba shi nasara ya buge wato Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Amma da farko yanzu ina so ka ɗan yi wa masu saurare wani ɗan batu, ku ɗan gaisa da su kafin mu shiga hirar da za mu yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma 'yan uwa da abokan arziki masoyan mu, ina musu fatan alkhairi.
Ka ɗaga murya.
Fatan dai suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna godiya da irin ƙoƙarin da suke yi a kan mu, muna gani wallahi biyan buƙatu. A koyaushe kuma muna fata mu cika musu burinsu. Alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi.
To alhamdulillahi Garkuwan Yaya, kafin in ce komai masoya na Gurmaɗa sun fara turo da saƙo a baka saboda ƙoƙarin da ka yi a wannan dambe da kuka yi da kai da Alasan, saboda ana ganin Autan na Aisha ya katse, an zo dambe saboda shi, amma an sa kuɗi bai ce ba zai ba, an ce sai da aka zo wai ya ga kisan da aka yi wa Sabon Gundumi sai ya ce bai iyawa washe gari. To amma banda haka akwai manya-manyan masoyanka, kafin mu shiga ɗan tattaunawa da za mu yi, akwai wani ana ce masa Sardaunan Geɗawa. Sardaunan Geɗawa ya ce a ɗau ₦3,000 a baka. Me za ka ce wa Sardaunan Geɗawa?
Gaskiya ba abin da zan ce mai, ina godiya kuma Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa su gama lafiya da iyayensu.
To Sardaunan Geɗawa da ya ce a ɗauki wannan ₦3,000 a baka saboda ƙoƙari da ka yi, abin ya burge shi, ya ce kwata-kwata shi kansa abin ya ji daɗi da wannan abu ya faru.
Insha Allah.
Saboda an ce Alasan ya zo da ƙarfinsa yana ganin cewa ya shafe Gurmaɗa.
Wannan magana banza ce.
Sai kuma ga shi kai kuma Allah ya baka nasara ka buge shi. Riƙe wannan saƙo tukunna na Sardaunan Geɗawa, ya ce a baka ₦1,000.
Na gode, na gode sosai.
To daɗin daɗawa kun yi dambe, Allah ya baka nasara ka buge Alasan, amma da yawa wai mutane suna cewa taɗe shi kai. Wai kuma an ce damben da ka koma yi na taɗe ɗan Aliyu ma an ce taɗe shi kai.
Ai ba
Amma abin da ya sa aka ce ka koma wani wai kamar kana ɗan jin tsoron su ne shi sa ka koma yin taɗe. Ya za ka ce da wannan magana?
Gaskiya wannan maganar banza ce. Ni kowa duk wanda ya san ni ya san dambe na da nake ya san ba wani zancen tsoro a ciki, sannan kuma ba wani taɗewa. Ni in dai na same ka wayar ta kawai in samu, in dai ko ya na same ka sai ka faɗi, sai dai ka je.
Garkuwan Yaya, ka kalli damben nan ku daga baya bayan kun gama?
Ni wannan duk abin da nan ba wai sai na kalla ba, ai ni na buga ni na gani.
Kai dai tunda kai ka buga ka san kai abin da ka riga ka yi.
Na san abin da na yi. In dai na samu, ni matsala ta guda kawai ga dambe da ya gani na nan in ta zo wuyar ta in Allah ya baka sa'a kan in same ka ka buge ni, wannan na yarda. Amma in dai na same ka koya ne dole sai ka kama ƙasa da yardar Ubangiji.
Ka ce duk wanda ka zungura ka taɓa dai shi kenan.
A ai koya ne, ba wai ma sai na same ka a daidai, in ma na same ka a daidai shi ya ma arziki ba ma same shi a daidai ba, in na same shi a daidai bugun su ma zai yi.
A ka ce zo nan ka ɗan kai mas.
A ba ai ban samu na bai samu yadda nake so ne in ja ɗin nan in sakan mai ya ji nukiliya ta yi gaban shi ɗan bura uba. Kai na ji ma wata magana ma ana faɗa wata magana wai Sarauniya tana cewa wai Alasan ya taɓa buge ni. Ina ya taɓa buge ni? Ka kawo min hoto.
Dama masu saurare za su zo su ji wannan taƙaddama da ake. Mun yi tattauna da sarauniyar Jamus wacce a jiya tana cewa a tsakaninka kai da Alasan akwai kashe-kashe. Za ka gaya wa masu saurare damben ku nawa da Alasan gabaki ɗaya?
Wannan magana ba za ta ke ba, amma taɓa yi ba wannan damben ba tun ina Kano an sha a haɗa mu dambe da shi. Shi ke cewa baya yi ba ni ba. Kuma duniya ta sani, ɗan Liti ma ya sani.
A'a. Yanzu damben ku nawa da shi?
Wannan shine na farko.
Shi ne damben ku na farko.
Shine na farko. A lokacin an yi mu a haɗa mu dambe da shi ya dama ya bani dambe yayi. Ɗan Liti ya cewa yake shi wagar kuwa in dai ka ce za ka yi zai yi. Ko da zai faɗi ne. Bai yi ba sai da muka zo na kuma na ga ya zo ya kama ni da kanshi. Tun daga ya kama ni da kanshi kuma yana san yana ni yayi waran kama jikina.
To amma akwai abin da ya ba mutane mamaki, Garkuwan Yayan Tarasa, da an ga da ya zo a farko. An nemi ya kama ka aka ce baka bashi dambe ba.
Allah kallon sa kawai nake yi.
Kana so ka ga da me ya zo ne?
Ina so in ga iya ruwan gudun shi ne, kallon shi kawai nake, ba wani ba wai ni ko wani shakku ko wani menene babu shi a gabana, ni babu wai wani fargaban shi da zan ce ina da wani shakku na shi. Kawai ina ta kallon shi dai ne, ni a kallon shi in ga menene yake nufi. Shi abu daga Allah daga Ubangiji, Allah ba a mai dole. Shi kuma yana nuna dole dole. Dambe kuma ba ta so haka nan ko ga waye ko kai waye, inda dambe ba a mata dole, Allah ba a mai dole.
Kafin da ya zo kanka mun ga yayi wa yaron ku mugun kisa, Dogon Gundumi, ya ka ji a ranka?
A gaskiya maganar Allah Raina ya mugun ɓaci fiye da ma tunani, don a lokacin da ma na ga wannan kisan ma abu nake, amma gaba ɗaya sai da wannan lissafin ya dawo kaina ina tuna wannan damben nasu. Magana Allah.
To da ka ji an sa musu dambe da Autan na Aisha, kuma ga shi Autan na Aisha har ya fito ya kasa kama shi. Ya ka ji da Autan na Aisha ana ta da shi za a yi, ana ganin Gurmaɗa jarumai ne, ko yaya aka ce an haɗa dambe zauna za a yi, sai kuma ka ga Autan na Aisha ya katse. Duk duniya wacce tana ganin tana cewa saboda Alhassan ne yake yin wannan dambe. Ya ka ji a ranka da ka ga wannan?
A ni a lokacin ni na san abin da ke na Autan Aisha yana da rauni, ya jima ya yi rauni a kafan shi. Ni na sani, amma ko da aka ce an haɗa wannan damben, an ce wai Alhassan da Autan na Aisha. Ni ga Allah ya raina da ni na so a ce an haɗa damben da an ce za mu yi ranar Lahadi. Kuma sai abin ya zo da ƙaddara, shi Autan Aisha bai da lafiya. Da ya ce bai da lafiya, ai ita dambe sai ya nuna tunda ya gaya mai bai da lafiya sai ya haƙura, amma har biyo shi yake a wajen ɓangaren gwarma da yana wani turin gaban shi. Dan ba mata ganin mutum ya ka dambe, in dai ka kama mutum, in dai ya ce maka zai yi, to ka ɗaura hannun kawai. Ko in mutum ya ce maka kuma ga abin da ke damun shi, to ka haƙura ka bashi akan abin da ke damun shi. In ba makaɗa suka matsa sai an haɗa ba, to su ma makaɗa sun san bai da lafiya ai.
Bakon yayan darasa, mutane da sun ce kai idan ka buge mutum a dambe baka bashi fansa. Duk inda zai zo ya nemi fansa baka bashi. Dan Aliyu ka bige ɗan Aliyu, shi ma an ce dai wai taɗe shi kai inda ake faɗa. Amma da kai aka ce ka taɗe shi, shi ma ya zo ya nemi fansa, yayi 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 ka bashi fansa, ka ƙi ka bashi. Wai me yasa baka ba da fansa ne?
Wallahi ni ba ɗan damben da ke cewa bana bashi fansa, ko ɗan Ali da ake magana cewa ya faɗi ko menene. Ai a tambaye shi ya san ai na same shi, ba wai na taɗe shi ba ne ko menene. Mangare ne, duka ne cikin waya. In dai an samu.
Kai dai hannunka ya je.
A ni wata ɗayan samu da na samu ta ƙare, magana ya ƙare. Ban sana ma in kakan in ɗauko ka buge ni nan, ni kuma yadda da ina tsaye ka buge ni ba, ni dai ba yadda da wannan damben ba. Ina A gwamna in taho, in ma haɗuwa ce in haɗu, na sa abin da Allah ya kawo mini, in dai na tashi gobe na sai na rama.
tsaye ka taho a taho.
To kawai ni abin da
To akwai mutum ɗaya wanda shine da yawa ma za a ga kuma daga kun taka dambe sai a ga ya buge ka. Ilele.
Ilele duk damben da muke da shi. Ko da nake wannan damben da shi yake buge ni, hannuna na ciwo. Ka san shi rauni in ba ga hannunka ya kumbura ba ko wani abu naka ya kumbura ba. Kai da ke ka san raunin da ke damunka a jikinka, a lokacin nan gaba hannuna take ciwo. Kawai ni a matsayina ne a yadda nake, kai in nace ba zan yi ba, na ka dama gurma da girma. In nace ba zan yi dambe da Ilele, ko da zan faɗi ne sai zan yi. A lokacin ina akwai wani dukan da nake so ya kamata in ma Ilele shi, amma ba na iyawa saboda hannuna na ciwo. Duk yadda nake wannan dukan sai hannuna ya ansa, shi yasa nake lallaɓawa ina yi har wani zubin ma Allah ya ba ya sa ya buge ni. Ai akwai dukan da na yi mai wannan faɗuwar da ya aka hana kisan. Shi karan da shi ke faɗa bai ma san yadda an kai ba, shi dai kawai ya ga ya faɗi ne.
Yanzu hannunka da ya warke.
A yanzu kan hannun Allah tuba, ai ko gina ina ba gina ba ko menene na.
Kafin mu ɗora babban wannan saƙo, na manta akwai saƙo na mai gidanka Alhaji Murtala wanda yake birnin Nijar.
Alhaji Murtala babban
Alhaji Murtala ya ce a baka ₦25,000 saboda wannan ƙoƙari da kai, amma ya ce wai kar ka sake ka ƙara raga wa Jamawa da Kudawa.
A ya sani ai shi.
Amma kuma mun ga dole ka rage wa Kudawa tunda an ce kana akwai wanda kake jin tsoro a ciki.
Wallahi ni duk kurba wanda nake jin tsoro akwai dai waɗanda ya zanto sun mun abin halacci.
So a 'yan damben?
A cikin su ɓangaren Kudawa ba?
Eh.
Shege kamanta halacci. In ka mun ni dai ba zan zo in ce maka wai wane ya in zo in kama ka in maka rashin kunya. Amma in aka ɗauko kiɗi na aka ɗauko na ka zo ka ce min ya wani ɗaure hannunka mu yi. Zan ɗaure hannuna mu yi, ba ni na kama ka ba, kai ka kama ni ka ce ɗaure in. To zan yi. In dai ka ce min ɗaure zan yi.
Me za ka ce wa Alhaji Murtala?
Gaskiya ni ba abin da zan ce mai gidan Alhaji Murtala, Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya kuma Allah ya ƙara kare shi kan hanyar sana'ar shi. Ni kuma ya bani ikon cika mai burin shi. Kuma ba wanda ya turo ni ba sai shi ba.
Shi ya turo ka ya ce ka daki kowa?
Wallahi shi ya turo ni, ba wanda ya turo ni sai shi.
A to kuma gashi ai ya turo ka da yawa, an ce to ko an ce shi ya ce ka dinga yin filliya ko kuma yaya an ce filliya
Ai ba wani filliya, ɓangare ne cikin waya. In dai na yo shi na to ga wayan nan. Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare.
Akwai ɗan babban bura uban taro kai ni da su mai gida shagon yalo su shagon yalo na nan. A ba. Ai dole na mu
Ga kun yaya kafa jama'a su ji ka fa wannan cika bakin da kake kada a ce.
Ni magana Allah ba na cika baki a harkar dambe. Ko ma waye ji ko ma waye ni ba wani cika baki, kuma duk wanda ya sani ya san ba na cika baki a magana na. Amma abin da na faɗa magana ta take duka ne in na tafi dawowa nake da mangare cikin waya. Magana ta ƙare sai Ai dai kadda in same ka.
Wato kai dai mangaran nan dai ka
Ai ka gane hannun gara ne ya ci uwar stoma ne. Da ma gane ya fita da stoma boss da ita da stoma ga in ta kama da wata tana wani boss ta wato ya ci uwar shi.
To akwai wanda suka ce wa duk wannan tsalle-tsallen da kake ba ka yi a gaban Ramadan.
Na banza ne wannan, a ba shi.
Ya zaka ce?
Ya san ta, ya san gubar.
Eh?
Ya san gubar. Kan bura uba ba ya sani ka
An ce wai Ramadan tsakanin ka kai da Ramadan wajen 8-1 kuke ko? Ko nawa ne?
Ina ya bai isa, bai min kisa takwas wallahi.
Nawa da nawa?
In dai na saya min kisa huɗu.
Kisa huɗu ne?
Kisa huɗu ya mun.
Kai masa nawa?
Ne mai biyu.
Ok, kisa biyu kai mai?
Kisa biyu ne mai. Ta uku wanda na yi mai aka nuna bai dafa ba, aka dai bushe damban. Aka so a zagayo da ni kuma ya taɓa. Ita ce ake cewa lokacin in ga duk wanda ba ga damban zai ga zai tabbatar cewa ya sha wahala. Saboda shi ya riƙe ni, ba wani na riƙe shi ba. Kuma a damban ya kamata a bar kisa, amma da yake Kano ba gidanmu ba ne, bamu da kowa sai Allah sai kuma masu son mu, kuma dole na dangana. Ba dole wai tsaye ba saboda wai Wai sai an ba mu kisa ba.
A ce sai an ba ku kisa.
Ni duk in ta zo Dan Messi kisa ɗaya ya mun tun da nake a duniya, kuma shi ma
Ya kuke da ɗan Messi? An ce kuma tsoronsa kake, wai baka so ka kai ka je ka nemi fansarka.
Ha ba. Fansata ni kuke neman fansata. Ko lokacin da ya zo nan aka ga bai dambe da shi ba, saboda na san matsalar da ke hannuna ne, shi yasa kawai na ƙyale shi. Amma yana wani ɗaga mun kisa ɗaya. Ni dan na buge kisa ɗaya ban zuwa in ɗaga ma in ce na buge, duniya ta san na buge ka ai. To amma ai a maimaita, za a maimaita kuma za a haɗu ko a ina ne, in dai yana yawo ina yawo sai an haɗu.
Me fatan ka da masoyan Gurmaɗa?
Wallahi ba abin da zan ce masoyan Gurmaɗa, ina musu fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa su gama lafiya, ya kare mu kare mu ya sharrin ƙaddarori.
To masu kalmar da sauraron mu dai kun ji mu da Garkuwan Yayan Tarasa, wanda da yawa mutane suna cewa wannan kashe-kashe da ya ɗanyi a kwana biyun nan wai fella ce, amma ya ce fa ba fella ba ce, hannunsa ne. Alhaji Murtala ne ya turo shi. Wannan hannun nasa ya ce Alhaji Murtala ne ya turo shi, ya ce ya daki kowa. To za mu zo mu zura ido dai mu gani, tunda na san Alasan ka yi masa wannan kisan, an ce Alasan fa sai ya zo ya karɓi neman fansarsa, ka san ba zai ƙyale ka ba. Kuma ka yi maganar ba da fansa, an ce baka bayarwa, amma ka ce a'a duk wanda ya zo. Kuma ka san kyamara mu tana kan ku, idan muka zo za a zo a nemi fansa fa muga ka ƙi bayarwa, to duniya za ta ce to wannan maganar da ka faɗa.
Su Alhaji Abba na nan, su Alhaji ya kashe Ankari na nan, su mai gida Murtala na nan. Fargaban mai zan ji a dambe wai da zan ce wai akwai wanda wai za zo wai zan ji tsoron kawai za mu yi in ta zo, su ma sun ɗauki dangana da sun ka faɗi sun san Allah ne ya kawo maka, za su ɗauki dangana. Ba ma shirka, sai dai mu bi iyayenmu kawai.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, a nan za mu kawo muku ɗan taƙaitawa kafin mu shiga gidan dambe, kuma yau mu ga ya za a yi. Mu ga inda Garkuwan Yayan Tarasa zai zo ya ba da wannan fansa da ya ce zai bayar. Saboda na san Alasan dai a yin wace zai fito yau saboda ya nemi fansarsa a wannan lokaci. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Muna sayar da shaddodi da takalma da maganin sanyi mai kyau. Kar ku bari a baku labari a wannan sanyi da maganin sanyi da muke sayarwa, duk inda kuke za mu iya kai muku insha Allah, bai da tsada, ₦200 ne. Sannan muna sayar da riguna na Gurmaɗa da kuma na Jamus da kuma na Kudawa da facing cap set. Duk wanda kake so insha Allah da su ka bugo waya za mu iya tura ma duk inda kake. Supporter ne na supporter, masu kyau ne, masu kwala wanda muke sayar da su, kuma farashin su ba tsada. Da riga da hula ₦3,700 gabaki ɗaya shine farashin su. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyan mu. Garkuwan Yaya, me zaka ce a ƙarshe?
To ina ma al'umma godiya. Abin da zan ce kawai na gode, na gode, Ubangiji Allah ya saka alkhairi.
Bye bye mutane, sai kun.